To masu kallonmu, da fatan dai an kwana lafiya, an wuni lafiya. A gurguje dai ga mu a filin wasa da ke wato babban birni na garin Babura a wato jihar Jigawan Najeriya. Masu kallonmu, ga wasa nan ya haɗu tsakanin ɗan yalan ƙaura da kuma Saganan Arewa. To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa tsakanin masu kallonmu, tsakanin ɗan yalan ƙaura da kuma wato Saganan Arewan. Saganan Arewan dai shine mai baƙin wando, wato mai hula a ka da wando ashkala da safa daga ɓangaren wato arewa. Shi kuma ɗan yalan ƙauren shine mai baƙin wando daga ɓangaren wato kudu. Ga dai wannan wasa nan. To ga dai wannan wasa nan masu kallonmu. To, ga dai alƙalin wasan nan yana cewa sai an buga wato za a faɗi. To ga dai Saganan nan ya shiga, ya sami, wallahi ya ƙara samunsa, wallahi ya same shi, amma dai ɗan yalan ƙauren ya cinye wannan hari masu kallonmu. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. To, wallahi ɗan yalan ƙauren ya kai hari, amma dai bai samu ba. To, ga dai wannan wasa nan, kuma da dukkan alamu dai ɗan yalan ƙauren wato shine masu masaukin baƙi, wato ɗan garin Babura ne shi ma. Amma dai dama yana buga wannan wasa jifa-jifa masu kallonmu. To masu kallonmu, ga dai wani ayya ya masu kallonmu. Wallahi ɗan yalan ƙauren dai ya kai, Ali ya hallaka wato Saganan Arewan masu kallonmu. Ga Baba Bube ɗan moyi nan zai tafi da yalan ƙauren, zai zagaya da shi masu kallonmu. To masu kallonmu, ga wasa nan ya haɗu tsakanin wato taimaka mu coach. To tsakanin wa'annan yara, tsakanin wato ɗan kudu ne da ɗan arewa masu kallonmu. Wallahi ya buɗe mai wuta, wallahi ya buɗe mai wuta masu kallonmu. Komai na iya faruwa, komai na iya faruwa. Waye na To ga dai wannan wasa na an ƙara dawowa masu kallonmu tsakanin aljanin Autan Mamman ɗin da kuma wato Shagon Ƙaura. Mai masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan. To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan masu kallonmu. Aljanin Autan Mamman ɗin shine mai wando na kakin sojoji mai ɗan haske, gajere-gajeren mara hula daga ɓangaren wato arewa. Hali kwastan da kai da wato su Alhaji Badamasi, Alhaji Kan Mafari, ga yaran kunan. Da irin su Alhaji Zurmi da dai su Alhaji Mudan Suru Sakkwato, duk dai ga yaran kunan masu kallon mu. Wallahi Alhaji Tanko darakta, kai ma da kai da su ɗan Galadima da su Abba Otu, ga yaron kunan wato shi Shagon Ƙauran. To ga dai wannan wasa na. To masu kallon mu, bacin an gama damban wa'annan yara sai ga wasa ya haɗu kuma tsakanin wato Garkuwan Arna da kuma wato Bahagon Ubaidu Babba. Masu kallon mu, Garkuwan Arnan dai shine mai farin wando daga ɓangaren wato Arewa, shi kuma Bahagon Ubaidin shine mai dogon wando ashkala daga ɓangaren wato kudu. To, duk dai yaran sun riga sun zama manyan 'yan dambe yanzu. Eh. To, ga dai wannan wasa. To masu kallon mu, gashi nan an yi kama-kama ana fafatawa ƙarƙashin jagorancin ciyaman Alhaji Bature Maye na Young Traditional Boxers Association of Nigeria. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, wallahi ga ko annan yana bai buɗe Bahagon Ubaidin wuta, amma dai ina Bahagon Ubaidin yana cinye wannan bugu. Masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, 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 ga dai wannan wasa, ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, komai dai na iya faruwa a wannan wasa, komai na iya wasa, komai na iya waruwa. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai kuma manyan madamatan sun fara fitowa. Ga garkuwan dutse nan ya kawo wasu kallon mu, wallahi Bahagon Ubaidin ya kai mai hari, amma dai garkuwan arnan ya cinye. Ga dai Bahagon Ubaidin ne ya ƙara kai mai hari. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Kallon mu. Masu kallon mu, buban ɗan gulbin kenan a wato babban birnin nan na garin Babura, a gaban wato su Lelen Daura, gashi nan yana yin kiɗa. Masu kallon mu, ku dai biyo mu dai mu ga yadda wannan wasa zai ci gaba da kasancewa. To masu kallon mu, madambatan ne dai suke ɗan hayaniya na yara tsakanin shagon bisin da na Alhaji. Wa kama dambe? To masu kallon mu, ga dai yalan ɗan Alhaji nan ya ce ya bawa Bahagon Biyun Sama'ilan dambe, ga kuma shi Bahagon Biyun Sama'ilan nan wato ya ɗauko zaransa zai ɗaure, sakamakon shi wato yalan ɗan Alhajin ya ce. Masu kallon mu, ga mu dai a filin wasa da ke wannan babban birni na garin Babura, ga wasa na an take tsakanin wato yalan ɗan Alhaji da kuma shagon BC ƙarami. Dimba ne wato na gasa na kuɗi wanda aka saka musu, domin shi shagon bisin zai yi dambe ya fasa ya tari wato shi yalan ɗan Alhajin, sai kuma wato ya ce ya ma kashe shi. Ƙarshe dai aka ce ga kuɗi na an saka a fafata wannan wasa tsakanin shi shagon bisin ƙarami da kuma wato yalan ɗan Alhajin. To ga dai wannan wasa nan. To ga dai wannan wasa nan. Wallahi yalan ɗan Alhajin ya buɗe mai wuta. Wallahi ya buɗe mai wuta, ya buɗe mai wuta, ya buɗe mai wuta. Masu kallon mu, gashi da amma shagon bisin ƙaramin wallahi ya cinye wannan hari. Ga kuma kuɗi nan alƙalin wasan ya ƙara sakawa, ga 2,000 ya ƙara sakawa a sakamakon wannan kuɗin. To masu kallon mu, wallahi shagon bisin ƙarami dai ya cinye wannan hari da ɗan Alhajin, yala ɗan Alhajin ya kai masa, amma yala ɗan Alhajin ya so ya farmake shi sai dai ya cinye. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan tsakanin yala ɗan Alhajin Da kuma Shagon BC ƙarami masu kallonmu. Ya laɗa Alhajin dai shine daga ɓangaren arewa, wato ba arewa ce ne namu zuryan daga ɓangaren Jamus, shi kuma Shagon Bisin ƙaramin shine wato bakudan daga ɓangaren kudu.
Wala ba ya ce Shagon Bisi ka ɗauko rigima. Ka ga ba bai ɗauko rigima ba. Shi dan ba shi wallahi.
To ba a san dai macito ba sai miya ta ƙare. Alƙalin wasan ya dakatar da wannan. To ga dai wannan wasa nan ana ci gaba da fafata shi tsakanin wato Yalaɗa Alhajin da kuma Shagon Bisin ƙarami masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan. To Shagon Bisin ya ja baya. Wallahi Yalaɗa Alhajin da Shagon Bisin an yi rago-rago. Ga shi nan ya ƙara ja baya Shagon Bisin. Ga dai shi nan wallahi, amma Yalaɗa Alhajin ya ƙi shigowa. To ga shi nan shi ma ya ja baya. To ga shi nan an haɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya salamun lahi. Wallahi ana bakatan 'yan banza. Wallahi ya cije Shagon Bisin, amma alƙalin wasan ya dakatar da wannan wasa masu kallon mu. To masu kallon mu, ɗan Alhaji ne ya tari wato uban marayu wanda yau Allah ya mai dawowa daga ƙasa mai tsarki, wato Alhaji Ibrahim Ɗan Ƙwairo. Ga al'umma nan suna ɗaga mai hannu masu kallonmu, ga shi nan ya shigo gidan wannan wasa. Afuwa, afuwa, afuwa. To, ga manaja nan shi ma ya zo ya durƙusa gurin shi wato uban marayun arewacin Najeriya masu
To, a gabara kuma
To masu kallonmu, uban marayun arewacin Najeriya kenan Alhaji Ibrahim Ɗan Ƙwairo, wanda Allah ya mai dawowa daga ƙasa mai tsarki yau wato Laraba 2 ga watan 4 shekara ta 2025, wanda ya sauka ƙasar Najeriya kusan ƙarfe 12 zuwa wato ƙarfe 2 na ranar wannan rana, kuma gashi Allah ya kawo shi wannan babban birni na jihar Jigawa, kuma a ƙaramar hukumar Babura masu kallonmu, da fatan wato Allah ya sa maƙabuliya ce ibadar da aka yi, kuma Allah ya karɓa domin hasken Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Ga dai mutane nan iyakar ganinku, ga alƙalin wasa nan shi ma ya zo ya yi gaisuwa gurin wato Alhaji Ibrahim ɗin, ga kuma al'umma nan dai suna ta zuwa. To ga dai wannan wasa nan shi ma an zo an take an raba rana masu kallonmu tsakanin Shagon BC babba da kuma Autan Arma. Mai baƙin wandon dai shine Autan Arman daga ɓangaren wato arewa, shi kuma wai Shagon BC daga ɓangaren kudu, mai bugu kenan gajere, wato shine Shagon Bisin, shi kuma mai dogon wandon shine Autan Arman daga ɓangaren wato arewa. Masu kallon mu ku gafarce ni.
To, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, wallahi autan arman ya kai mai hari, har ya yi rawa amma ya dawo. Eh, ya leƙa lahira ya dawo, wallahi ya cinye wannan hari. To, ga dai wannan wasa nan.
Alo. Ibrahim Kurwa da mutum. Kurwa ne. Ina da Alhaji, ina dokon dutse ku ɗora hannu. Ina da dutse.
To, ga dai wannan wasa nan ƙara dawowa samala ta biyu, wato haɗari na biyu kenan tsakanin shi autan arman da kuma wato shagon bisin babba masu kallonmu. Masu kallonmu, kada ku manta dai wannan wasa yana zuwa muku ne a wannan babban birni na garin Babura a wato jihar Jigawan Najeriya, garin ministan tsaron Najeriya, His Excellency wato Badaru Abubakar Babura. Ayya! Amma bai kai ba, wallahi bai kai ba, bai kai ba wallahi. Ni ma an na ihu na ɗauka ya kai, wallahi shagon biyu sun bai kai ba.
Da shi da gafala ba haƙwayin ɗan majalasa.
Coach! Coach! To masu kallon mu, ga wasannin kuma ya haɗu tsakanin Bolokon Tago Auta da kuma Tundan Shagon Inda masu kallon mu. Wannan damba dama an riga an saba yin shi tsakanin Tunde Shagon Indan da kuma Boloko Shagon Dogon Auta masu kallon mu.
Ko wanda ya faɗi ya huta, kai tunde, kai gole.
To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. To ga dai wannan wasa nan an ci gaba da cin kunama kwaɗo tsakanin Bolokon Dogon Autan da kuma wato Tunde Shagon Inda masu kallon mu.
Ƙungiya ma ta ƙara 5,000, 10,000.
Coach! To wallahi ya ba shi lamani masu kallon mu, amma dai ya ƙi buga. Masu Ali sauri. To ga dai nawa ginin shagon madanan. To masu kallon mu, wallahi mai kyau ne. A'a, wancan ɗayan mai bakin wandan, taimaka mana mana. To ga dai wannan wasa nan tsakanin nawa ginin shagon madan da kuma wannan bakon arewacin. Wallahi ya labta mai hannu, wallahi. To masu kallon mu, wallahi sunan shi Karya Kashi daga ɓangaren arewa mai bakin wandan kenan masu kallon mu, shi kuma nawa gini shagon ma ayya ya masu kallon mu, wallahi nawa gini shagon madan dai ya hallaka Karya Kashi daga ɓangaren wato arewan masu kallon mu.
Sunkuya. Ga masoya nan suna ta liƙa mai kuɗi masu kallon mu. Ga kuma ciyaman nan Alhaji Ibrahim Uban Marayu, shi ma duka ya ba su kuɗi, duka waɗannan madambata masu kallon mu.
Saurara, ba ruwan mai dambe a yi dan wani mutum wanda za a fita.
Tana yi?
Alo, alo.
Yawa, ni na san Garkuwar Dutse ka bige ni sau biyu, amma na bige ka sau biyar, na bige ka sanda sau biyu, na bige ka Kano sau uku. Alo.
To masu kallon mu, kun dai ji abin da ɗan Alhajin ya faɗa akan wato shi Garkuwan Dutsen.
Alo, magana an buge, an buge bai taso ba.
Ga Na buge shi na
Dambe ya ɗora hannu ku dambe.
Ya bige ni sau ɗaya.
To,
Ɗaya mana, ya bige ni Kano sau ɗaya, ya bige ni uku da sisi sau ɗaya. Ɗaya mana, ya
Ba ce magana mana.
Kallo.
To masu kallon mu, ga dai Garkuwan Dutsen nan, ga kuma
Alo. Ka gani? An saba kuɗin 5,000. An kallo a ƙara a dambe, ba ruwan mu da dambe. Ko a ɗora hannu.
To masu kallon mu, kun dai ji ciyaman na Young Traditional Boxers Association wato Jigawa State Chapter ya ce an saka musu gasar kuɗi tsakanin shi ɗan Alhajin da kuma wato Garkuwan Dutsen masu kallon mu.
In an kawai da ba akwai dan mai ba a rabu da garkuwar dutse.
To masu kallon mu, ga dai na ɗan Alhaji nan, ga kuma Garkuwan Dutse nan a tsakiyar filin wato wannan babban birni na garin Babura na wato jihar Jigawan Najeriya. Gashi nan za su fafata wannan wasa na dambe tsakanin shi Garkuwan Dutsen da kuma wato ɗan Alhaji. Ga dai ɗan Alhajin nan ya saka wando yalo da ratsin yalo daga ɓangaren arewa, Jamus kenan. Shi kuma Garkuwan Dutsen gashi can ya tafi ɓangaren kudu, ba mu san abin da zai je yayo ba. Ga dai ɗan Alhaji, ga kuma Garkuwan Dutsen nan, gashi nan za a fafata wannan wasa na zunzurutun kuɗi naira 15,000 a wannan babban birni na garin Babura masu kallon mu. To, ga dai alƙalin wasan nan yana musu gargaɗi cewar ku ba yara ba ne, idan an zo gefen buhu a tsaya, idan aka busa ma dai a tsaya. Alƙalin wasa kenan wato Badar Kwatirafili. Ga wannan wasa na atake, an raba rana masu kallon mu. Wallahi ya buɗe mai wuta, amma alƙalin wasa ya ce ba kisa ba ne ba masu kallon mu. To, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan tsakanin ɗan Alhajin da kuma Garkuwan Dutsen masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa, ayya, ayya! Ya masu kallon mu, wallahi Garkuwan Dutsen dai ya hallaka. Wallahi Garkuwan Dutsen dai ya hallaka ɗan Alhajin a gaban wato mai gidan shi. Gashi nan gaban Alhaji Ibrahim ɗin masu tsaya mana. Alhajin nan ya zo gurin wato uban marayun arewacin Najeriya Alhaji Ibrahim ɗin, shi ma ya ɗauki kuɗi ya bashi masu kallonmu a wannan babban wato gidan wasa na babban birnin garin Babura na jihar Jigawan Najeriya, garin ministan tsaron Najeriya Muhammadu Badaru Abubakar wato Babura. Masu kallon mu, ku ci gaba da biyo mu mu ga yadda wannan rugugi na dambe da yake tashi a wannan babban birni na garin Babura.
Sannu na yau da na gobe, sannu maganji ya goga fadanji ya son can bale da bawan sarki da ɗabale magan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, Duna ka gare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan Abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba in ka ji an yaba damben mutu a mai kuri ba tuno batun shago ba dan ado mai hagun mai dama ya hagun takiya ka koma dama. Yamma za ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima ara mai ɗime ko irma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama bale da sanu da fama ɗan Abdu, sanu da fama Badar da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi goge mai kashe maulo. In samji idan hakin da kalamuno lafiya a kai maki gawa yaro ga.
To masu kallon mu, Dogon Sharif kenan shi ma yanzu yanzu ya sauka wannan babban birni na garin Babura na jihar Jigawan Najeriya. Gashi nan ya duro gidan wasan wannan wasa na arena na wannan. Yawwa. To masu kallon mu, wannan ƙungiya ta Young Traditional Boxers Association of Nigeria Jigawa State Chapter ƙarƙashin jagorancin uban marayun arewacin Najeriya wato Alhaji Ibrahim Ɗanƙwairo, ƙarƙashin kuma shi ciyaman na wannan ƙungiya Alhaji Batura Maye. Kun ga yadda ake rubugin dambe a wannan babban birni na garin Babura.